يا رب نفسي هفت مما ألم بها، فزكها يا كريم أنت واليها.
Alhamdulillah, alhamdulillah wakfa. Assalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan kafar yada bayanai ta Hausa Islamic, bayan salama ta addinin musulunci, muna salati ga farin jaka da Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam da iyalan gidansa masu aminci da sahabbansa, yadda Allah ta ƙara tabbata a gare su. Muna cikin wani lokaci mai tsada wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da wannan al'umma cewa ma min ayyamin al'amalu salih ahabbu ila min hadil ayyam. Babu waɗansu ranaku a cikin ranakun shekara gaba ɗaya wanda ayyukan alheri suka fi soyuwa a wajen Allah sama da waɗannan ranaku na guda 10 na watan Zulhijja. Musamman ma a cikin waɗannan ranaku akwai rana ta tara wanda ake ce da ita yawmul Arfa. Wannan ita ce rana mafi girma, mafi kima, mafi daraja, mafi falala a cikin ranaku guda 10. Shi yasa ake so ko da a ce azumi ya wuce ka a cikin waɗannan kwanakai guda 8 wanda ina ga da bakwai muke, to ka yi ƙoƙarin ranar tarakin nan a ce ka ɗauki azumi. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi dangane da azumin ranar Arfa, mai mutum Allah zai bashi idan ya yi shi? Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ina tsammanin za a kankare wa mutum zunubi na shekara 2. Haka wannan ba karamar farla ba ce. To ranar Arfa, yan uwa, rana ce wanda yan uwan mu alhazai suna can sun taru a helin Arfa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wato aikin haji shine Arfa, wanda in mutum ya rasa Arfa aikin hajjin shi ya lalace sai ya sake. To duk wani wanda bai je aikin haji ba ana so ya yi tarayya da waɗannan waɗanda suke je hilin Arfa ta hanyar addu'o'i da azkar. Manzala sallallahu alaihi wasallam cewa addu'a mafificiya ce addu'a ta na Arfa. Yace afdalu ma qultu ana wan nabiyina min qabli la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Idan ana magana akan addu'a ta ibada, to wannan ita ce addu'a da mutum ya kamata yawaita a ranar Arfa. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ita ce tafi kowace addu'a daga cikin addu'ar ibada a ranar Arfa. Amma ana magana akan addu'a ta mas'ala, wannan kowa kuma da nashi bukatun. Abinda wani yake so ya roƙa a wajen Allah, wani ba shi yake so ya roƙa ba. Ke ka keɓe a kanka addu'o'i na musamman. Wasu malamai suka ce kana iya lisma duk waɗansu bukatunka a ran na rana ta karɓar addu'a, kana iya rubutawa ka kai ka zube su wajen Ubangiji subhanahu wataala. Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza. Bayan gabatar da wato ayyuka na alkhairi kamar karatun Alqur'ani da yawan azkar da kuma wannan addu'a mafificiya da manzon Allah ya faɗi, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haka duk lokacin da ka gama sallar daga cikin salloli na wannan rana, tun daga sallar asuba zuwa sallar azhar, ka gabatar da azkar kinka irin na sahi, kai la'asar ka gabatar da azkar na maraice, to so ake ka tsaya a nan gurin kanana ce ka yi ta addu'o'i. Magabata sukan tattaro iyalinsu su zo su zauna a masallaci ko a wani guri a cikin gida da maraicen ranar Arfa su yi ta addu'a har sai rana ta faɗa, kamar da dama daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam haka da suke yi. To haka yan uwa, ina jan hankalinmu mu yi ƙoƙari mu ribanci wannan rana mai albarka, kar mu bar wani shagali na duniya ya shagaltar da mu daga ambaton Ubangiji subhanahu wataala a wannan rana. Haka nan kuma mu yi ƙoƙari mu ribanci ranar nan ta hanyar yin azumi, wanda ko da ba kai azumi a cikin kwanakan guda 8 da suka wuce ba, azumin ranar Arfa to azumi ne mai farara sosai, kar mutum ya ya bar shi. Da dama wani zai ce to ai na niyyar in yi sai na makara ban yi sahur ba. Shi sahur ibada ce mai zaman kanta, azumi ibada ce mai zaman kansa. Ko da baka yi sahur ba kenan zaka iya ƙoƙari ka yi wannan azumi. Wani ya ce kuma ai na tashi ban yi niyya ba, da gari ya waye ka gane cewa ranar Arfa ce, to rana ce ta wato azumi a sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu yi ƙoƙari kenan mu azumce ta wannan rana. Abin da muke fata shine Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu dace da karɓuwar ayyuka a wannan rana. Haka kuma yan uwa, kamar yadda muka sani, idan aka ce ranar Arfa ta riga ta wuce, to mun fuskanci ranar Idi, wato ita ranar layya.
Duk da jawabai ya gabata daga bakin malama akan abin da ya shafi layya, nake so yin tsokaki kaɗan a wannan rana me ya kamata mu yi. Sunna ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ya jinkirta cin abinci a ranar layya, kai haƙuri har sai an sabko daga idi. Idan Allah ya wadatar da kai da samun yin layya, yi ƙoƙari ka samu na ɓangare na naman layya taka, kamar hanta ko na mai saukin gasuwa ko soyuwa, ya zama da shi ne zaka yi kari. Idan kuma Allah bai azurta ka da layya ba, da ka sauko daga idi sai ka nemi duk abin da Allah ya hore ma, ko zazahe ba ka karya, amma dai ana so a jinkirta karin har ya zamanto in an sauko daga idi ne. Kamar yadda kuma mun sani cewa sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam, idan mun tashi zuwa idin nan mu tahi muna kabarbari, kar mu je muna hirar siyasar duniya, Rasha ta yi kaza, Amerika ta yi kaza, Faransa ta yi kaza, farti kaza ya yi kaza. Ana so mu kama hanyar wannan idi muna Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Za mu yi wannan akan hanyar mu ta zuwa idi, kuma da mu da matanmu da yaranmu haka ake so gaba ɗaya mu ɗango muna wannan kabbara har mu je mu zauna a hilin idi, tunda ba nafila ake ba. Idan liman ya yi sallah ta idi ta mun yi sallah tare da shi, sannan kuma ya mu saurari hutuba kamar da malamai suka mana bayani, sannan kuma mu saurari addu'a. A idi abu guda uku ake ribanta yan uwa, shine sallar, hutuba, addu'a. Kake da kowanne ya barka. Muhimmancin addu'a nan yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata su huto zuwa hilin idi, har ma mai haila ta zo gurin idi, mai jinin bigi ta zo gurin idi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yasa ya ce su zo? Yace idan sun zo su kaura cewa sallah dan su halarci alkhairin da ke da kai da addu'o'i. Kenan kaga addu'a wani abu ce wanda ita ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadatar da mu akan mu halarci ta wannan addu'a. Kenan in ka je aka gama idi ka tsere baka saurari kutuba baka amshi addu'a baka yi asara. Har ma waɗansu daga cikin matan suke cewa ya Rasulullah, ai za a waye gari wata daga cikin ba ta jalba, ba ta da babban mayafi ko hijabi wanda za ta sa ta zo hilin idi a wannan rana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta rufa da hijabin yar uwarta ko mayafin yar uwarta. Tun daga manzo Allah kwaɗe ta zuwa har ta kai yana cewa mai haila da jinin biki masu halarta, wanda ma ba ta da abin rufa ko abin rufe jikinta ta shiga cikin abin rufar yar uwarta. Kai ka san akwai kwadaitawa mai tsanani zuwa ga mata musulmi akan halartar wannan rana ta idi. Haka idan mun taso daga idin nan, abin da ake so da mu shine hanyar da muka bi a wajen zuwa, to wajen dawowa sai mu canza hanya, saboda ranar so ake titunan mu gaba ɗaya su cika da kabarbari. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, ko Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Haka za mu riƙa yi zuwa, haka za mu riƙa yi a dawowa, ba tare da surutu wanda yake na hayaniyar duniya ba. Idan wani abu ya dan kama na mutum ya wata magana haka wanda ta dace halattacciya, ba magana wanda take ta gurma ko ta yi da mutane ko ta babu laifi wannan, amma a ce a kama hanya zuwa ana surutu, a dawowa ana surutu, to wannan kuskure ne. Da haka yan uwa mu yi ƙoƙari, waɗannan ranakun masu tsada ne wallahi, idan suka wuce mutum bai gabatar da alkhairi bai yi asara. Duk wanda Allah ta'ala bai bashi damar aikata ayyukan alheri ba, to ya rasa alherin duniya da lahira. Wanda Allah ya horewa ya gabatar da ayyukan alkhairi, to ya dace, ya ci nasara. Da haka muna fatan Ubangiji ta'ala ya karɓa mana ayyukanmu waɗanda za mu aiwatar a waɗannan kwanakai, ya kuma gafarta mana abin da muka kuskure ba mu aikata ba, da kuma kurakuran mu da zunuban mu gaba ɗaya. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.